Tarƙashi. Masu saurare, sai gyara zama za domin jin sabuwar shahararriyar waƙar wato dai Faɗan Musa, wanda kowa saninsa da wato dai shahararren mawaƙin nan a Najeriya, wanda tabbas fa tun bayan wata waƙa da aka yi ta halitta a ƙasar, kowa san cewa a waƙar nan shi ya lashe zangon. To wannan lokaci ma shi ma yanzu ya fito domin fafatawa a cikin waƙar Fatima Mai Zogale. Masu saurare, kai kure sau gyara zama za domin jin kalar yadda wato dai fa mawaƙan Kannywood da kuma Arewa suke ta wato dai ta waƙe zogale, a cikin su ma har da wato dai sarkin waƙa, tun bayan da wato dai fa shahararren mawaƙin nan na 'yan siyasa, wato dai Dauda Kahutu Rarara, ya fito ya waƙe Fati Mai Zogale. Hakan ya jawo al'umma da dama sun ma sun fito fa suna ta waƙe Fatima Mai Zogale, musamman ma waƙa. Amma sai dai ya fara daga cikin wasu daga cikin 'yan Kano ɗin, musamman ma Adam A. Zango, ya fito duniya yana bayyana cewa tabbas fa ta tsaya ta kula da hankali domin kada fa ta je a mata wayo. Masu saurare, sai ya zama zaɓ domin jin wannan labaran namu kyawawa a halin yanzu da kuma jin sabuwar waƙar wato dai Ɗan Musa, domin tsaro idan kuma amma kafin mu kawo muku wannan waƙa kai tsaye, za mu so fa da ya kasance wannan shine fa kenan farkon ka zuwan ka tashar mu na komai albarka, za mu so kamar subscribing ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa fa kamar haka. To madalla, yanzu kuma labaran za su ɗora. Tun bayan waƙar da shahararren jarumin nan na Kannywood kuma sannan ɗan siyasan nan wanda yake wayan siyasa waƙa a duniya kai gabaki ɗaya ma daga a yawancin nahiyoyin Afirka ta Kudu, wato dai mawaƙi Dauda Kahutu Rarara, tun bayan da ya waƙe Aisha Humaira, zai kuma nan ya waƙe Jamila, yanzu kuma ya zo ya waƙe Fati Mai Zogale. Yayin da suke cewa tabbas fa Fati Mai Zogale a yanzu kenan ita ma ta zama ɗaya daga cikin millionaires. Amma sai dai daga cikin wasu daga cikin 'yan Kano, musamman ma Adam A. Zango, ya fito ya yi tsokaci game da wannan waƙa da wato dai Rarara ya yi wa Fati Mai Zogale, kamar da yadda yake cewa fa ta tsaya ta nutsu domin fa kada ta je ta faɗa inda ba za ta iya fita ba, sannan wannan kada ta je ta zo tana da na sani. Masu saurare, fatan kun ji ɗaga da zuwa a cikin wannan labaran namu na safiya. To sai mu kasance da ku a cikin shirin namu a cikin labaran namu na lokacin domin jin wasu kan labaran namu daga Kannywood ko kuma dai labaran duniya ko kuma wasu labaran. Sai mu kasance da ku. Assalamu alaikum, amin summa amin. Mu huta lafiya.